Duk lalacewan naka naka ne, ba sai na ƙara wani haske a kai ba, kun gane me nake nufi. So masu bina da kalmar karuwa, na san dole akwai wanda suke yi na saboda Allah kawai suke ƙaunata. Ku taya ni addu'a, idan burin su kenan su ganni na hallaka na koma yawon karuwanci, Allah ya kiyaye. Dan Allah ku taya ni addu'a kar Allah Ubangiji ya nuna musu wannan ranar a duniya da za a gani, saboda halin rayuwa idan ka san yau baka san ya goben ka za ta kasance ba. Ina gudun aka amani da wannan mummunar masifar. Don Allah ku yi min addu'a akan wa'annan mutanen da suke bina da kalmar karuwa. Duk wanda ya san ni ya san me nake yi, ya kuma san me na dosa. Insha Allah ba za ku ga wannan lokacin ba. Ni Murja ina yawo irin na wannan, ba irin wannan kuɗin nake so a rayuwata, ba na son su, ba na son sa gaban abada. Irin rayuwar da nake ni alhamdulillah ina cikin kwanciyar hankali, ina jin daɗi na. Dan Allah in ma me muke ci a gidan iyayena, ni ina jin daɗin rayuwata yadda nake, abin da ba na so. Duk masu yi min wannan fatan lallai sai an gani a cikin wannan halin, insha Allah albarkar Annabi Muhammadu ba za ku gani ba.